Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa. Dan wani in ya gyaru, gani na za a ƙaru, cutar shi za a ƙwaru, lalacewar duniya ce. Mu haɗa kan mu tare, mun mu tsira tare, junanmu babu bari, abin kamar ciki da hannun kowa. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa.
A wannan kamfani muna da motoci nau'ika irin na zamani don zamani ya tafi da kai. Muna da motoci kamar irin su Hoho Trucks, muna da su Iveco, muna da su Mack, muna da su DAF 95, muna da su DAF SF, muna da wato motoci na zamani na CNG masu aiki da iskar gas. Muna da tankunan suma wanda za ka jona ka ɗauka ka je ka ɗauko. Muna da boduka duka duk wanda za ka ɗauka na amfanin duka na yau da gobe. Kuma muna sai da injinan su da su wani kayan gyaran su direct muke kawowa daga Turai. Bayan da za ka je ka samu farashi daidai da namu. Sannan muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna da ɓangare wanda muka ware wanda muke ba da haya na kaya ko da injiniyoyi za su yi aiki, 'yan kwangila ko gwamnati. Muna da graders ko payloaders ko roller ko tipper ko su excavators, duk abin da kake buƙata na aikin hanya ko wani aikin ka na musamman za ka samu. Sannan ina godiya ga kwastomominmu. Babban ofishinmu yana jihar Kano a Katsina Road, opposite Federal Secretariat a Kano. Sai kuma ɗaya reshenmu da yake nan Flyover Na'ibawa Zaria Road a jihar Kano, Najeriya.
Waye?
Ni ce. Waye? Wa kake tunani? Kai! Subhanallahi. Wa iyazu billahi, me wannan?
Hajiya, me kika ji?
Warin mushe. Shi dai ba warin.
Maganin sauro ne Hajiya, kuma kin san.
Babban maganin sauron da yake wannan wari haka. Me za ka maida maganin sauro? A gidan uban wa maganin sauro yake irin wannan ɗoyin? Kai, abincinka in kana ci ka zo ka ɗauka. Ni ba zan iya tsayuwa wani gasar numfitsari ka bar ban ɗaki da datti ba ka wankewa ko kashi ka sirnika ne a cikin matsayi kai ka ƙi ka abin da wannan ɗoyin haka kamar busasshen kashi. Ni ba zan iya tsayuwa ba. Kaga, in kana so ka zo ka ɗauki abincin ka ci. Me ba dalilin da baka zo ka ɗauka ba tukun?
Hajiya, na ci abinci ne na ɗan ƙoshi amma.
To sai da safe kenan za ka samu abincin ka. Ni ba zan iya tsayuwa a nan ba.
In ɗan wani ya gyaru a gani na ɗan kowa zai gyaru. In ɗan wani ya lalace kowa ma sai ta shafa. Ko ba duka ba za ta shafi wasu inda ya jajarfa. Gyara kayan ka ba zai zamo sauke mu raba ba. Da hannun kowa silar ba za ta wuce wannan ba. Da hannun kowa, da hannun kowa, hannun kowa, Da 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 hannun kowa. Shaye-shaye da illa, yin babu kamala, zai fi kyau da mu kulla alaƙa ta gaske mu bar shi. Duniya ta sauya, kar mu sa jayayya, mu ɗaura kyawun niyya, hanyar ƙwarai mu bi ta mu dace. Da hannun kowa, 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 kowa. Da hannun kowa.
Fauziya, ki saurare ni dan Allah.
Ina sauraron ka.
Wallahi shegi mutumin naki.
In ɗan wani ya gyaru a gani na ɗan kowa.
Lura da dukkanin al'amurana ba ta bari na fita ko nan.
Kowa ma sai ta shafa. Ko ba duka ba.
Yanzu ma haka da ke gani na rasa yadda zan yi ne.
Kai naka mai sauƙi ne, na san yadda zan iya iso gare ka, amma Faruk abin da kamar wuya.
Kar ki damu, ni ma na san yadda zai iya isa gare shi. Kawai ke dai ki taimaka mana dan Allah.
Ok, ba damuwa, bari zan nemi Shagari, shi ya san yadda za a yi a samu.
Ok, to sai na ji ki.
Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa. Shaye-shaye da illa, yin babu kamala, zai fi kyau da mu kulla alaƙa ta gaske mu bar shi. Duniya ta sauya.
Wai Faruk, lafiya? Tun da muka yi na ganka a dame gaba ɗaya babu wata laka a ciki.
Huzaifa, akwai abin da yake damuna.
Menene?
Ganin cewa abubuwan da muke aikatawa yau da gobe yanzu ya saka gaba ɗaya Umma da Abba shige na fice na gaba ɗaya an sa mun ido an takura mun, ni ban san ya za mu yi da wannan rayuwa.
To ai kai in ban da abinka kai sabon shiga ne. Ka gane? Amma ai kai ba kama da damuwa sosai. Ni fa umma ta ita kaɗai nake da ita kuma ta fara tsufa. To ni yanzu idan aka san ina yi wannan sabgogin, ya kake ganin za a yi?
Huzaifa, akwai matsala. Huzaifa, abin nan tun mutum yana iya shan kwalba ɗaya. Yanzu mutum baya iyawa. Yanzu idan ban sha ba ma gaba ɗaya rasa sukuni na nake. Sai in rasa jin daɗi, in rasa me yake min daɗi. Har a gidanmu an fara gano ni. Kuma kaga iyayenmu mutanen kirki ne a garin nan, ana masa kallon su mutanen kirki ne, kuma a ce irin haka, gaskiya ni wannan abun yana bani tsoro gaskiya. Gaskiya.
To ina fahimce ka, kai yanzu me kake so?
To ni yanzu ba wani abun da kawai yanzu kai kira mana Shagari, saboda ni abun na riga ya kama ni, kira mana Shagari a wayan kan gaya za. Gaskiya.
Sai yanzu na ji batu.
Gaskiya.
Ai barin hali sai mutuwa. Kana ji na? Hello? Shagari? Kana ina ne? To wallahi shegiyar ce ni da abokina Faruk ta kama mu wallahi. Dan Allah ya za a yi ko da kwalba biyu ne mu iya samu. Wallahi muna cikin damuwa. Ba ka da matsala, ba ka da matsala.
Bai da matsala.
Ba ka da ni za ku yi magana ba da shi ba.
Bai da matsala.
Ok, to shi kenan ba matsala. To ka gangaro kawai. Muna nan wajen hayin kwari.
Ke za mu Shi ne da ɗai.
Yawa, to mun gode.
In ɗan wani ya gyaru a gani na ɗan kowa zai gyaru.
Baka da matsala, abokina.
In ɗan wani ya lalace kowa ma sai ta shafa. Ko ba duka ba za ta shafi wasu inda ya jajarfa. Gyara kayan ka ba zai zamo sauke mu raba ba. Da hannun kowa silar ba za ta wuce wannan ba. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da
Karamakallah.
Abin da ya sa na tsayar da kai.
Haka ne.
Na tsayar da kai akan wannan annobar da ke damu.
Gaskiya ne. Maganar shaye-shaye ko? To ai na daɗe ina faɗa ma wannan. Ya kamata matsalar nan, ya kamata mu san yadda za mu kau da ita daga wannan alƙaryar tamu.
Gaskiya ne. Ai menene abin yi?
Ni dai na hanga na hango a tunanina da ni da kai shawararmu ba za ta gamsar da al'umma ba. Ya kamata mu je mu sami mai gari, in ya so sai mu masa wannan magana.
To abin da za a yi, idan na sallami yara, zan zo gida in same ka, sai mu je mu same shi.
A wannan kamfani muna da motoci nau'ika irin na zamani don zamani ya tafi da kai. Muna da motoci kamar irin su Hoho Trucks, muna da su Iveco, muna da su Mack, muna da su DAF 95, muna da su DAF SF, muna da wato motoci na zamani na CNG masu aiki da iskar gas. Muna da tankunan suma wanda za ka jona ka ɗauka ka je ka ɗauko. Muna da boduka duka duk wanda za ka ɗauka na amfanin duka na yau da gobe. Kuma muna sai da injinan su da su wani kayan gyaran su direct muke kawowa daga Turai. Bayan da za ka je ka samu farashi daidai da namu. Sannan muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna da ɓangare wanda muka ware wanda muke ba da haya na kaya ko da injiniyoyi za su yi aiki, 'yan kwangila ko gwamnati. Muna da graders ko fell loaders ko roller ko tipper ko su excavators, duk abin da kake buƙata na aikin hanya ko wani aikin ka na musamman za ka samu. Sannan ina godiya ga kwastomominmu. Babban ofishinmu yana jihar Kano a Katsina Road, opposite Federal Secretariat a Kano. Sai kuma ɗaya reshenmu da yake nan flyover Na'ibawa Zaria Road a jihar Kano, Najeriya.
Hajiya, don Allah ki saurare ni. Hajiya, don Allah ki yi haƙuri ki saurare ni.
Ina jin Huzaifa, me?
Hajiya, gaba ɗaya kin canza mu. Na daina jin daɗin rayuwata gaba ɗaya. Kin hana ni fita, kin daina kula ni. Ina cikin ƙunci wallahi Hajiya.
Huzaifa.
Na'am.
Ba rasa ci kai ba, ba rasa sha kai ba a cikin gidan nan. ‘Yan uwan mahaifinka da abokanansu sun maka min ido. Na su ga yaya zan yi da tarbiyyar ku. Tunda mahaifinku ya mutu, ni aka sa ma ido. Ka samu sababbin abokanai sun sa ka a hanyar shaye-shaye. Ina za mu zauna lafiya da kai? Daga yanzu duk inda za ka sai ka sanar da ni. Yawwa. Na sha wannan alwashin na lashi takobi. Duk abin da na mallaka in zai ƙare a kan kuku biyu, sai dai ya ƙare. Sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi a kan tarbiyyarku da nutsuwarku. Don an maka min ido. Ka gane? In ko ba haka ba, in na buɗe wuta ba za a ji daɗi ba.
A yi haƙuri Hajiya.
Haƙurin kenan, tashi ka tafi.
Mama.
Iye.
Ya na ganki ke kaɗai?
Wallahi malam, ni kaɗai ce, ina ta faman abubuwa.
Eh, a ban ji ɗuriyar Faruk ba tukunna. Yana ina?
Ai Faruk, in gaya maka, yana ɗaki yana ta bacci.
Ya yi sallah?
Eh, na tashi shi da ƙyar. Yi sallah ya koma.
Allah ya sauke.
Ka je gidan mai gari kuwa?
Eh, daga can nake.
To alhamdulillah.
An kafa kwamiti na mutum huɗu wanda ina ciki, wanda za mu sa ido mu ga shiga da fice na baki da suke shigo mana. Sannan za mu je mu samu hukuma mu sanar da su akan sha'anin wannan shaye-shayen. To mai gari dai ya nuna mana cewar da hannun kowa a cikin wannan lamarin. Idan ba haɗa hannu ba, ba za a iya gyara ba. Da ke, da ni, da wancan, da wancan, kowa da hannunsa a ciki.
Ya dai fi, domin yadda kowa ya zuba wa abin nan ido. Ya dai kamata a ce an ɗauki mataki a kai, malam, kaga da hannun kowa a cikin wannan lamarin. Gaskiya.
Gaskiya ne. Allah sa mu dace.
Amin ya hayya ya ƙayyum.
Bari in ɗan shiga ciki.
To shikenan. Bari in ƙarasa abin da nake.
In ɗan wani ya gyaru a gani na ɗan kowa zai gyaru. In ɗan wani ya lalace kowa ma sai ta shafa. Ko ba duka ba za ta shafi wasu inda ya jajarfa. Gyara kayan ka ba zai zamo sauke mu raba ba. Da hannun kowa silar ba za ta wuce wannan ba.
Na wuni Hajiya, lafiya lau. Dama ɗan matsuwa ne na ce bari shigo ɗan ratsa.
Hannun kowa da hannun kowa.
To Hajiya, na gode.
Hannun kowa da hannun kowa da hannun kowa da hannun kowa. Shaye-shaye da illa yin babu kamala, zai fi kyau da mu kulla alaƙa ta gaske mu bar shi. Duniya ta sauya, kar mu sa jayayya, mu ɗaura kyawun niyya, hanyar ƙwarai mu bi ta mu dace.
Ana kiran waya. Wa ke kiran ki? Huzaifa. To ɗaga. Hello Huzaifa. A'a a'a, ba yanda ka tsara min na yi ba. Idan ina shiga na ga ajiye, na kuma rasa yadda za a yi in ajiye mishi. Na shiga cikin ban ɗakinsa na ajiye, yana nan na saka shi a lungun ban ɗaki. In ya shiga da wuri zai gani. In kuma bai shiga da wuri ba to wani zai gani. To kaga na riga na gama aiki na Huzaifa, sai an jima. Mu kaga ka biyo.
Da hannun sarki riƙon garma ko mutunci ma mai mutunci yake sama har tukwici ma.
A wannan kamfani muna da motoci nau'ika irin na zamani don zamani ya tafi da kai. Muna da motoci kamar irin su Hoho Trucks, muna da su Iveco, muna da su Mack, muna da su DAF 95, muna da su DAF SF, muna da wato motoci na zamani na CNG masu aiki da iskar gas. Muna da tankunan suma wanda zaka jona ka ɗauka ka je ka ɗauko. Muna da boduka duka duk wanda zaka ɗauka na amfanin duka na yau da gobe. Kuma muna sai da injinan su da su wani kayan gyaran su direct muke kawowa daga Turai. Bayan da zaka je ka samu farashi daidai da namu. Sannan muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna da ɓangare wanda muka ware wanda muke ba da haya na kaya ko da injiniyoyi za su yi aiki, 'yan kwangila ko.
Ko gwamnati, muna da graders ko payloaders ko roller ko tipper ko su excavators, duk abin da kake buƙata na aikin hanya ko wani aikin ka na musamman za ka samu. Sannan ina godiya ga kwastomominmu. Babban ofishinmu yana jihar Kano a Katsina Road, opposite Federal Secretariat a Kano, sai kuma ɗaya reshenmu da yake nan flyover Na'ibawa Zaria Road a jihar Kano, Najeriya.
Kowa da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa. Dan wani in ya gyaru, gani na za a ƙaru, cutar shi za a ƙwaru, lalacewar duniya ce. Mu haɗa kan mu tare, mun mu tsira tare, junanmu babu bari, abin kamar ciki da hannun kowa. Da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa, da hannun kowa.